Muna godiya da wannan namijin ƙoƙari da Barista Murtala Ali Kankiya yake yi, babu dare babu rana. Allah Ubangiji saka maka alheri.
Za ka iya ƙididdige irin gudunmuwa da barista ya bada a cikin kafuwar jam'iyyar APC, saboda tun da aka kafa ta yake a cikinta. So idan ka ce za ka ɗan ɗauko wani abu ka ce yayi kaza yayi kaza, kamar kana mamai da hannun agogo. Yana bada gudunmuwa, yana ci gaba da bada gudunmuwa, kuma zai ci gaba da bada gudunmuwa daga nan har na san insha Allah.
Sama da mutane 140 malaman makaranta na wucin gadi da 'yan soshiyal midiya Barista Murtala Aliyu Kankiya ya baiwa aiki. A ranar Asabar 11 ga watan Goma na shekarar 2025 aka ƙaddamar da shiri na musamman akan ma'aikatan wucin gadi da wayar da kan jama'a ƙarƙashin ofishin mai ba jam'iyyar APC ta ƙasa shawara a fannin shari'a, Barista Murtala Aliyu Kankiya, domin mara baya ga shirye-shiryen ci gaba na gwamna Malam Dikko Umar Radda. A nasa jawabin, Barista Murtala Aliyu Kankiya, wanda shine mai baiwa jam'iyyar APC ta ƙasa shawara a fannin shari'a, ya bayyana cewa
Wannan amsa kira da kuka yi, zan koma in ƙara zagewa mu duba abubuwan da ya kamata mu yi, kuma za mu ƙara shigo da mutane cikin wannan hidimar in Allah ya yarda. Saboda haka ba abin da zan yi sai godiya. Wannan empowerment da muka fara, mun daɗe muna yi, tun 2020 muke yi, kuma abin na ta ci gaba yana gaba. Mun shigo da wannan shiri ne saboda mu kama ma wannan gwamnati mai albarka, irin ƙoƙarin da take yi wajen ilimi, irin ƙoƙarin da take wajen security, irin ƙoƙarin da take wajen health, irin ƙoƙarin da take wajen fannoni daban-daban. Dole ne sai mun kama, dole ne sai mun taimaka. Shi yasa muka shigo da wannan shiri don mu taimaka, kuma waɗanda ke da mukamai irin namu, in Allah ya za su shigo, su ma za su ci gaba da taka irin rawar da ya kamata su taka, saboda duk arzikin da ake samu ya kai gida-gida, mutane su tabbatar da cewa wannan alheri ya kai gare su. Wannan empowerment da na fara, ina tabbatar muku mutanen da suka shahi mai girma gwamna, mutanen da suka shahi mai girma Masari, mutanen da suka shahi mai girma ainihin Ibrahim Masari, duka sun shigo cikin wannan saboda mu nuna mu jiha muke wakilta, ya nuna mu ba kawai Kankiya muke wakilta ba, muna wakiltar Kankiya, muna wakiltar Kusada, muna wakiltar Ingawa, muna wakiltar jihar Katsina baki ɗaya. Saboda haka, kamar yadda mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma ya kira, za mu ci gaba da ƙoƙari wajen haɗin kai, za mu ci ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda shi ne zuciyar APC. Duk wanda ke nema ya raba kan jama'a, za mu yi fatali da shi, dan ba ɗabi'ar APC ba ce. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Lawal Abdullahi, ya yaba da ƙoƙarin Barista Murtala wajen ƙarfafa gwiwar matasa da inganta harkokin ilimi da sauran abubuwan more rayuwa a mazaɓun Kankiya, Kusada da Ingawa.
Yau rana ce rana mai ɗumbin albarka, mai ɗumbin amfani. Rana da wani daga cikin 'ya'yan wannan ƙaramar hukuma mai albarka yake ɗaukar nauyin wasu al'umma, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, al'umma da yawa yake ɗaukar nauyinsu ya taimaka masu domin su ma su taimaka ma al'umma. Muna godiya da wannan namijin ƙoƙari da Barista Murtala Ali Kankiya yake yi, babu dare babu rana. Allah Ubangiji saka maka alheri. Bayan wannan, ina so in jawo hankalinmu, especially shi Barista Murtala Ali Kankiya, da Allah ya ba shi wannan iko, ya ba shi wannan dama, ya zama legal advisor ta wannan jam'iyya ta mai albarka, da ya sani cewa yana da aiki babba a gaban shi. Aikin kuma shine na yadda za a yi haɗa kan mu, mu 'ya'yan jam'iyya na wannan gari mai albarka.
Duk abin da za ya yi, ya yi domin ya ga cewa wannan abin da ke shi ya same shi.
A nasa tsokacin, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa, ya jinjina wa Barista Murtala Aliyu bisa gudunmuwar da yake bayarwa wajen samun nasarar jam'iyyar APC.
Kuka gama nan shine don mu zo mu halarci wannan babban taro da shi wannan ƙungiya ko kuma wannan foundation ta Barista Murtala Aliyu ta yi, wanda take so ta empowering ɗin mutane, ma'ana ta ba su wani tallafi ko kuma wani appointment wanda za su ci gaba da activities ɗinsu na yaɗa jam'iyyar APC da kuma harkar koyarwa. Wannan shine abin da ya sanya kuka gama. Gaskiya matsayin ya dace kuma an kyauta mana, musamman ma mu daga jihar Katsina, musamman kuma daga constituency na Kankiya, Kusada Ingawa, inda shi barista ya fito. Wannan ya nuna cewa mu an karrama mu, kuma za mu ci gaba da bashi goyon bayan da ya kamata domin ya samu nasara. Za ka iya ƙididdige irin gudunmuwa da barista ya ba da a cikin kafuwar jam'iyyar APC, saboda tun da aka kafa ta yake a cikinta. So idan ka ce za ka ɗan ɗauko wani abu ka ce yayi kaza, yayi kaza, kamar kana mamai da hannun agogo baya. Yana ba da gudunmuwa, yana ci gaba da ba da gudunmuwa, kuma zai ci gaba da ba da gudunmuwa daga nan har na san insha Allah.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wajen taron, daga cikinsu akwai Comrade Bashir Geza, Mu'awiya Haladu, Injiniya Mahmud Hussein da dai sauransu. A yayin taron an gabatar da lambobin girmamawa ga Barista Murtala Aliyu a bisa jajircewarsa wajen hidimta ma al'umma. Taron ƙaddamar da shirin ya gudana ne a ɗakin taro na kwalejin koyon aikin kiwon lafiya da ke Kankiya. Ya samu halartar manyan mutane, 'yan siyasa, ɗalibai maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.